Malam, ina harkar sayar da gwanjo, ina harkar sayar da gwanjo da sabon kaya. Yawanci in na buɗe dilar gwanjon, sai in tsintsinci sabbin da ke ciki, in haɗa da sabbi, in sayar da su a matsayin sabbi. Ko hakan ya halasta? Ka sai da sabo a sabo, ka sai da tsoho a tsoho. Ɗaukan tsoho kai wanke shi, ka sa shi a leda, ka sai da shi a matsayin sabo, ha'inci ne, kuma Allah ba zai wa kasuwancinka albarka ba kada haka. Ka gaya wa mutum sabo sabo ne, tsoho tsoho ne. Kakka mayar da sabo cikin rigar tsoho ko tsoho cikin rigar sabo. Wannan shi ake kira algus. Ko ya ce albayyan bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima. Ba a hana ka ka sai da gwanjo ba, ba a hana ka ka sai da abu mai kyau ba, ba a hana ka ka sai da mara kyau ba, ba a hana ka ka sai da sabo ba, hana ka sai da gwanjo ba. Tunda dai a cikin gwanjo ka siyo shi, an riga an nannaɗe shi, an cusa shi a buhu, ai ba magana sabo kuma. Sabo a leda ake zuwa kar. Wasu lokutan ma sai ka ga gwanjon ma ya fi wani sabon, saboda shi asalin gwanjo wanda Turawan suka yi ne don su su sa. To kuma wanda suke siya, suke siyi don su sa, ya fi quality akan wasu lokutan wanda ake kawo mana mu siya, ko dai daga 'yan kasuwan ko kuma daga odan mu ta Afirka. To su kuma can akwai ƙungiyoyi. In ka je Turai za ga abin mamaki, za ga ƙungiyoyi, sai a zo a aje wani buhu ko leda akan kwana. Duk wanda ya gaji da riga sai ya zo ya saka a cikin wannan ledar ko a cikin wannan buhun. Sai kuma ka ga wata kwana, in firjin ka ka gaji da shi, to ba wani ba zai siya ba, sai ka ɗauko firjin ka zo kan kwana ka ajiye, ka ɗauko talabijin ka ajiye, ka ɗauko fanka ka ajiye, ka ɗauko AC ka ajiye, ka ɗauko kwamfuta da mouse da keyboard ka ajiye. Wani yana buƙata shi kuma sai ya zo ya tsaya a gurin, sai ya ga dama gashi an sa duk abin da ka gani a nan gurin ba na siyarwa ba ne, ba kuma na kowa ba ne. Mai buƙata wani ne ya canza sabo, sai ya zo ya aje tsoho a gurin. Kai kuma kana sha'awa, kai kuma sai ka ɗauka, sai ka gida da shi. Sannan za ka ga waɗannan manyan buhu-buhu an aje su, su kuma wani sai ga mutum ya ɗauko rigarsa da ya sa ya gaji sai ya saka. Ko kaga an yi fakin ɗin kekuna, ga su na an gaji da hawa, sai a aje su, wanda yake so sai ya ɗiba. Akwai wani Malam Ahmad da muka haɗu da shi a Germany, gyaran mota yake yi. A nan ne na ga ashe motoci mafi yawa waɗanda ake kawo mana waɗanda suka expire ne. Sai na ga wani Bajamushe yana aiki a kamfaninsa, zai ji ma tunda suna sauraron mu. Wani Bajamushe yana aiki a kamfanin, muka kai masa ziyara a kamfanin. Sai muka ga wani Bajamushe ya zo ana sa kwamfutar, ana sa motar, ana wani duba ta da kwamfuta. Dan ce, "Wannan fa?" Sai ce wannan ana duba lifetime ɗinta ne, shekarun da za ta yi ta daina hawa titi. Wani zaka ji an ce maka saura shekara ɗaya gwamnati ta kori motarka da kan titi. To wannan kamfanin zaka zo sai su duba maka cewa a cikin dokokin da aka baka na hawa mota, motarka saura shekara ɗaya ta bar titi, wata saura shekara 2 ta bar titi. To shi wannan Bajamushan yana aiki a kamfanin shi Malam Ahmad, wanda asalinsa mutumin Ghana, shekararsa 27 a Jamus. Mun sauka a gurinsa lokacin da muka je Jamus. Na ce tab, to wato mafi yawa ma ashe motocin da ake kawo mana waɗanda can ƙasar aka yi musu hukunci da cewa kar su ƙara hawa titi saboda sun fara laushi. Mu kuma nan sai mu zo mu hau muna takama. To saboda haka kaga kenan ashe siyar da gwanjo a matsayin gwanjo ba laifi bane, amma kai wa mutane bayani, wannan gwanjo ne, wannan sabo ne, wannan tsoho ne, a wannan sabo tsoho ne, saboda ya zo a cikin gwanjo, sai mutum ya ce wanda yake so.